Ina son Nana Khadija radiyallahu anha. Ina son ta, tana burge ni yanda kin gani, kuma maza ina son su dinga koyi da irin wannan zubin, kar in sun ga mace ko ta yi ƙarfi su dinga ganin a'a, ba kuma ƙarfin ma su suke tunanin haka ne, ba wai haka ba ne, amma su ga a'a, wannan ta yi ƙarfi, ta buɗe ido, kaza kaza. Ba haka ba ne. Mata in ta zama mai ɗaukaka, mata ce da za ta iya juya maka rayuwarka, ta gyara maka harkar kasuwancinka, ba mata ce da za ta danne ka ta ƙi jin maganar ka ba, ba haka ba ne. Saboda siyasan ma ni a cikin tsautsayi na shige ta. Kana cikin abu ne kawai sai ka ganka a ciki, wallahi ban san baya akai. Sunana Maryam Shettima, ana ce min Maryam Shetty, suna ce min Maryam Shetty. To mutane da yawa suna tambaya ta haka saboda wannan Shettima ɗin ko Shetty, suna ganin ba ma sunan nan wajejen ba ne Kano, amma ni 'yar asalin jihar Kano ce. An haife ni a cikin garin Kano, Kano Municipal, kuma a nan na girma. Ina ɗan ratsawa dai da Daura wani lokaci saboda akwai dangin mahaifiyata da suke 'yan Daura, kakanni na can, amma dai a nan na tashi ne primary, ne secondary, na university, duka a cikin birnin Kano. Sannan kuma daga nan na ɗan tsallaka waje, na ɗan ƙara karatu a can a ƙasar Ingila. Alhamdulillah, kuma na dawo aka ci gaba da gwagwarmaya. Eh to, wannan ba wani sabuwar tambaya ba ce, ina yawan samun haka sosai, kuma cewar kana Bakanuwa kuma Bahaushiya, daga inda na fito kuma daga masarautar Kano ne. Ana ganin wani irin sabon abu ne da mutane gaskiya ba su saba da shi ba, wanda kuma na samu ƙalubale kala-kala a dalilin haka, saboda cewar siyasa wani abu ne da mutane a wani lokaci kuma har yanzu ma suna ɗan ƙyamata, kuma an fi ƙyamata ma idan kaman ta shafi mata. To amma maganan gaskiya shine idan ka zagaya duniya ka ga yadda abubuwa suke tafiya, kuma idan ka zamanto kana da wani ƙuduri a rayuwarka ko a cikin zuciyarka na kyautata rayuwar al'ummarka da mutanenka da 'yan unguwarku, to a hankali a hankali za ka ga ba za ka iya wannan ba idan ba siyasa ka shiga ba. Da lokutan da in an ce min ni 'yar siyasa ce ma ina ga zan yi kuka, raina zai ɓaci, amma a hankali a hankali yanzu zan gani mutane suna faɗa, a'a, ni ba 'yar siyasa ba ce. Zan ce ku yi a hankali, wata ran kila ana nan za ku ga kanku, don baka san lokacin da kake shiga. Ni fannin aikin asibiti na karanta, na likitanci, amma kuma kin ga siyasar yanzu ya shiga jini na sosai, saboda cewa in kana cikin siyasa shine zaka sami block na mutanen da za su iya supporting, wanda za su tallafa maka akan manufofinka, wanda idan kawai kana guri ɗaya ne ba za ka sami irin wannan ƙarfin ba, ba mai sauraron muryarka. Amma idan ya zama na cewa ka haɗu da wasu masu ra'ayi irin naku na ci gaban ƙasa ko ci gaban al'umma, to cikin ikon Allah za ku fi ƙarfi kuma manufofinku ku su samu cimma burinsu na faruwa. To Malama Amina, ba wai kama ba ne wannan, babu shakka abin da yake faruwa kenan. To amma abin da zai ɗan kwantar mana da hankali shine ba a Kano ko a Najeriya kaɗai wannan abin yake faruwa ba, gaba ɗaya duniya haka wannan matsalar take. Mata ta addabe su na cewar duk inda suke, in dai sun shiga maganar siyasa ko suna neman wani matsayi, to maza ne dama a gabansu. To mu muna bin musulunci da gaske, kin san an ce ar-rijal qawwamuna 'alan nisa. To amma kuma idan maganar gyara ce ta zo, duk wanda zai taimaka a musulunci ba a hana ba, in dai ka san yadda zaka kama kanka, kuma ka san madafa da makaman aikin da kake son ka yi, ka san ta inda zaka bi ka tabbatar da cimma wannan burin naka na taimakawa sauran mata su ma. Kamar kin ga yanzu ne zaki ga wasu mutanen ma ba sa son matansu ko ilimin boko su yi ko su je su zama likitoci. Sannan kuma wannan mutanen su dai da kansu matansu za su haihuwa a asibiti su ce su likita mace ce za ta karɓi haihuwar matansu. To ba a ba su sun yi ba, ta ina za su tallafa? Kuma mace ita tafi sanin ciwon ƴa mace. Saboda haka ni ina ganin idan aka samu aka bar mata suka riƙe wasu madafun ikon ko suka yi wata takara, Allah ya ba su sa'a suka ci, ina ga ba ƙaramin canji zai kawo ba, saboda su ma iyaye ne kuma mataye ne. Saboda haka shugabannin al'umma ne a wannan fanni, kuma za su kawo canji ba na wasa ba cikin ikon Allah. Kuma mata mutane ne masu tausayi, suna da tausayi saboda dama sun saba da kula da yara da renonsu da kula da su da tarairayarsu da mazajensu. Saboda haka ba ƙaramin gyara zai kawo ba in dai aka samu mata suka sami wannan tallafin, aka fara buɗa musu na cewa mu ba wai muna goga kafaɗa da maza ba ne ko ɗaya, kawai duk so ake haɗu a tallafa musu komai ya tafi daidai yadda ya kamata. Wallahi ni ba abin da na taka sai abin da Allah ya bani ikon yi. Bana taƙama da wani abu. Abu ne da kake yi, zaki ga kana yin abu kamar da wasa, amma in dai zuciyarka na kai kuma fi sabilillahi kake, to ana nan ana nan kai ma abin sai ya subuce maka ka rasa ya akai. Don har yanzu ni ina mamakin wani abin in na je gurare zaki gani abin da ya kamata ma a yi ba shi za a yi ba, kowa zai zo ya hoto. Har kunya nake ji, nace ni fa kawai, ni kawai Maryam ce fa kawai, wannan yadda kowa take haka ni ma nake, ba wani wani ya fi wani ko wani abu. Amma abin da ka sa a gaba in dai kana yin shi akai akai ko menene ya zamanto baka gaji ba, kuma ba wai son zuciya ba ne. Saboda da yawa abin da muke zaki ga kana so ne kaman ka samu wani lada, to ba haka ba ne. In kana yi dai, in dai zuciyarka akan abin take kuma kana yin shi yadda ya kamata, to insha Allah zaka samu kai fice a wannan falakin. Wallahi ba haka ba ne, kin san komai Allah ne yake nufin shi, kuma ɗaukaka tana zuwa ta yanayi yanayi. Da akwai wani zaki gani ya ma samu matsayin amma bai samu karɓuwar da kai ka samu ba. Akwai damammaki da zaki ga ka sassamu in dai to dama shine maganar da na yi na cewar in kana yin abu tsakaninka da Allah kuma ba wai kana kallon dama ko hagu ba ne ko kana tunanin a'a ina ne don in samu wannan, wanda yake da wani ƙuduri a zuciyar shi na cewa ina yi ne don in samu wani abu, to shine zaki ga mutane baka laruwa da mutane, da Allah kawai kake laruwa. Amma in kan laru da mutum duk ran da ya maka ba daidai ba ranka zai ɓaci. To amma ni abin da nake tsakanina da Allah nake tsakani da Allah, kuma da na mara ma shugaba Muhammadu Buhari baya, na mara mishi baya ne domin cewa zai kawo canji ya gyara mana ƙasarmu, don a lokacin muna cikin wani yanayi mara daɗi. Saboda haka buri na dama ne kawai ya hau, kuma Allah ya bashi wannan sa'ar. Kuma Najeriya ƙasa ce mai mutane masu ɗimbin yawa da Allah ya albarkace ta da su, ba zai yiwu a ce kowa sai an bashi wai matsayi ba, ba zai yiwu ba. A hakan ma ana cewa ya sa mutane na kusa da shi da mutane yan uwa, to kin ga ana yin haka ba da Najeriya ta mu ce gaba ɗaya. Saboda haka ni wannan bai girgiza ni ta ko ina ba, kuma komai lokaci ne. Wannan gaskiya ba gaskiya ba ne. Abin da ya faru, an ɗan samu matsaloli ta ɓangaren nuna wasu abubuwan da yake yi. Za ki ga an kawo abubuwan ci gaba kala-kala kan dai ta ɓangaren harkar noma, manoma an buɗa musu yadda za a bunƙasa musu, an sakar musu kuɗi fiye da yadda ke tunani, kuma noman nan ma na arewa ne. Amma wasu mutanenmu na farko ba sa sanin wannan abubuwan, ba za su, saboda haka wasu tsirari sai kiga sun je sun hau sun yi babakere akan abin, sai ya zo kiga ya zamana mutane da yawa ba su ma sani ba. An yi ƙoƙari an yi abubuwa kala-kala, sannan da hanyoyi za ki gani duk an yi su, wanda su ne shimfiɗa ta farko ta ci gaban ko bunƙasa kowace al'umma. To abin da shugaba Buhari yake nan, ba za ka iya burge mutane ka musu komai da komai ba, amma duk wani abu da za a ɗora ka akan falaki na ci gaba ya yi wa arewa ya gama. Kuma sai a hankali za ki ga abubuwan suna faruwa, sai kuma mutane su dinga a'a ashe shugaba Buhari a lokacin nan abin da yake nan muke ta zagin shi, amma kam ba wanda ya aikin da ya yi. Amma an samu matsala gurin nuna wannan ayyukan da ya yi, an samu matsala a nan. Saboda mutum ne da na sani kuma nake ganin yana da ilimi, yana kuma da shekarunsa ba su ciza da yawa ba, yana da ƙwarin da nake ganin a lokacin gaskiya zai iya kawo mana gyara sosai. Kuma mutum ne da shi ne yake tare da shugaba Muhammadu Buhari kuma yake tare da shi shekara 8. Saboda haka ni kullum abin da nake tunani abu ne na ci gaban ƙasa kawai a gabana. To gaskiya a lokacin nan ba ruwana da wani wannan wane ne wannan wane ne, gyara ake so a kawo. Idan musulmi ne zai kawo, idan kirista ne zai kawo, nan duk bai shafi mu dai a gyara mana ƙasar mu shikenan, tunda ƙasar mu dama ta mutane da yawa ce, da musulmai da kiristocin da wanda ma kila ba sa addini. To mu dai fatan mu kawai shugaba na gari. Kuma kin ga haka aka yi ta addu'a da abubuwa, kuma cikin ikon Allah, Allah bai bashi ba, ya ba wani wanda kuma ina ganin shine zaɓin Allah kuma shine zaɓin mu a yanzu. Bola Ahmed Tinubu.
Katsam sai muka ga kin dawo kuma tafiyar Tinubu bai wanda a da Akwai Tinubu kika je kika bi wasu.
Sosai kuwa.
Me ya faru?
Eh to, abin da ya faru gaskiya, mutanen Osinbajo su suka neme ni da farko. To kin ga abin da ya sa kenan na shiga wannan tafiya ɗin. Maganar gaskiya, sun neme ni kuma sun gaya min abubuwan da suke shirin yi wanda na ga ba matsala a ciki da za a wannan. Amma kuma kar ki manta ni 'yar party ce, 'yar APC. Saboda haka da Allah ya bi duk wanda Allah ya mara wa baya, haka za mu bi wannan ɗin shi. Kuma a hankali Allah ya zo ya ba wa Alhaji Bola Ahmed Tinubu wannan matsayi. To ai baka faɗa da ikon Allah. Kuma mutum ne da an ce Juma'a da za ta tun daga Laraba take. Duk wasu mutane da zaki gani na ɓangaren kudu dai da aka ɗaga suka zama wani abu, to daga gurin shi ne. Saboda haka nan imani mutum ne da mai ɗaga mutane kuma mai alƙawari. Mu ma ya taimaka mana sosai lokacin hawan shugaba Muhammadu Buhari, ya yi taka rawar gani ba na wasa ba. Saboda haka shi ma mutum ne da muke ganin zai kai mu ga gaci, kuma babu wani matsala a tare da shi in dai maganan shugabanci ne. Ya saba, ya goge, ya yi a Lagos, ya ɗaga Lagos, ya canja mata yanayi. Lagos kamar ƙasa ce ita ma da take zaune da kanta. Saboda haka abin da ya sa kenan na dawo wannan tafiya.
To amma kasancewar shi ɗan kudu ne, ana ganin kamar yana da wani ɓangaranci a tafiyarsa. Kina ganin hakan ba zai ba 'yan arewa matsala ba idan suka zaɓe shi?
To na gode da wannan dama da kika bani, Malama Amina, ta wannan magana, saboda babu wani abu mai kama da haka a zuciyar bawan Allah nan. Na farko dai abin da nake son ma 'yan arewa su sani ku da 'yan uwana 'yan Kano, 'yan garinmu, shine cewar mutumin nan ba abin da yake gaban shi irin musulunci. Duk maganar da zan ji, duk wata rigima da zai da mutane, in ka tashi zaka ji an ce akan musulunci ne. Abin da ya kashe min jiki da shi kenan wallahi, maganar farko kenan. Saboda haka in dai mutum yana da wannan imanin, to zai wahala gaskiya ya zo ya saɓa wa mutanen alƙawarin da zai wahala ya saɓa. Kowa ya mishi shaida da alƙawari. Kuma kin san an ce alamun munafiki guda uku ne: ya alƙawari ya saɓa, ya ƙarya, ya magana ya ƙarya, sannan a bashi amana ya ci. To in dai za a yi wa mutum shaida alƙawari, ai ina ga duk a tafiye suke. In dai mutum yana da alƙawari, to yana da amana kuma ba zai ƙarya ba. Saboda haka muna kyautata zaton mutum ne da zai zo, za ki ga irin gangami da taron da har yanzu wannan abin yana ɗaure min kai. Kuma shi kanshi ya girgiza da wannan ƙauna da soyayya da aka nuna mishi. Musulunci ne kawai a gaban shi, magana farko, babu wani ɓangaranci a ran shi, shi musulmi ne tukunna. Kina gani sai da ya je umra ma fa sannan ya zo Kano. Saboda haka wannan magana babu gaskiya ba ko kaɗan a cikinta, babu wani alamun gaskiya a wannan zance.
To amma a baya kin yi maganar kin zaɓi Osinbajo ne saboda matashi ne da ragowar ƙarfinsa. Shi kuma wannan ga
Haka. Eh to shi wannan gaskiya, kin ga na farko dai ai kin gan shi. Kin san awa nawa yana tahowa daga Government House zuwa filin stadium? Awa wajen 2:30 ya tsaye a mota, saboda mutane da cincirindo sun hana su su wuce ma. Haka aka yi, ni na yi covering abin nan live a Facebook na wajen awa 1. Da suka zo suka shigo, hannuna sai da ya gaji garin bin su. Ina ɗauka, ina zaune ne kuma ni a wuri ɗaya, ni na gaji. Amma mutumin nan a mota suka zo a tsaye fa, tun daga Government House a tsaye yake fa a cikin mota da tsintsiya a hannun shi. Har aka zo ya to da aka zo ma guri ya cike, cikowa ta yi cika, sai aka zo aka ce ai ba zai wuya wuce ba, sai dai a ɗauko microphone a kawo mishi gurinsa. Sai ya ce sam bai yarda ba, shi sai ya sauka ya hau podium. To ai kin ga lafiya kwa ta samu.
To bari mu kalli ɓangaren kafafen sada zumunta. Maryam ta fice a musamman a Facebook, kina daga cikin 'yan siyasar da suke amfani da wannan kafa. Menene ƙalubalen kana siyasa an san ka kuma kana amfani da irin waɗannan kafafe?
Eh, mutane suna ruɗuwa da wannan, sai su kasa ganewa. Wataran sai a dinga ce maka kai ɗan social media ne. Kin gane? Wataran kuma sai a ce ɗan siyasa ne, wataran kuma abubuwa dai da yawa. Wasu ma cewa suke kana tallan kanka. To tallan kanka babu waɗanda baka sani ba a ƙasa. Me yasa zaka zo social media kai tallan kanka, ko ba haka ba? Muna amfani da kunne da wani lokaci da na ma ɗan rage amfani da shi, amma alal haƙiƙa maganar gaskiya, yanzu samun dama ta juya wasu abubuwa da wasu ra'ayoyinka su fita a ji su a duniya, to fa sai fa da social media. To shi yasa duk yanda ake, duk wani ƙalubale da ake samu, baka karaya, baka cewa bari ka ƙyale ta kai fushi, saboda dama wasu ma haka suke so. Ka yi a daina jin magana ka shikenan, a daina sani. Yanzu abin da zaka yi, mutanen 'yan jarida nawa zaka ba, nawa zaka biya su a fitar maka da wannan abin? Amma a lokaci ɗaya zaka fitar, mutane da yawa ma da suke gani wallahi ba a ganin su.
Za ka yi mamakin ina maganar ka take zuwa har wasu ƙasashen waje, ba wai Najeriya kawai ba. Saboda haka ba ƙaramin hanya ce da kake amfani da ita ba ka tura ra'ayoyinka ko ka gyara wani abu ko kuma wani abu da kake ganin da matsala a ciki ka janyo ra'ayin mutane su haɗu a gyara tare.
An taɓa yi miki wani abu da ya ɓata miki rai a wannan kafa ta
Ba su da iyaka.
Kamar wanne?
Za ka gamu da mutane kala-kala marasa hankali, za ki ga mata a natse. Ni an zo gurina saboda su suna ganin ka kamar kana kusa da manya. Kowa zai zo da manufarsa, kai kuma tsakani da Allah kake ba ruwanka. Za ka ga mutum ya zo, za ka mishi hanya, za ka yi wa mutane hanya aure ma. Za ka yi wa mutane hanya aure, za ka musu hanyar samun aiki, amma daga baya kunyar da za su je su baka shine abin da nake son mutane su gane. Wataran mutanen da kake haɗuwa da su ta kafar sada zumunta, in dai wai baka san su, ka san iyalinsu da farko ba, to kai a hankali a hankali, don da akwai mutane kala kala da kuma mutanen kirki su kuma. Wallahi mutanen kirkin su kuma su ma ba sa misaltuwa, amma da mutane mugaye masu muguwar niyya da sai ka yi a hankali a hankali, kar kawai da ka ga haɗu da mutum ka saki jikinka da su ka ce za ka taimaka musu ka ja su jikinka, da akwai matsala ba kaɗan ba. To, takarar siyasa kam gaskiya ba ni da ra'ayi. Ba ni da ra'ayin takara kwata-kwata ne, ba wannan ne a gabana ba. Saboda siyasan ma ni a cikin tsautsayi na shige ta. Kana cikin abu ne kawai sai ka ganka a ciki, wallahi ban san baya akai. Mutane kuna da ra'ayyuka iri ɗaya, kuka zo ku haɗu kanki ce me wannan ya zama wani abu daban, ya zama kamar wani movement. To abin da ya faru kenan, amma ni da asali na bani da wani niyya wani maganin siyasa, kuma a gida abu ne da ake kyamar shi, amma a hankali a hankali sun fara gane illar shi ba hakan yadda suke tunani ba ne. Mutane sun ɓata ne don a bari kawai sai 'yan tasha ne za su shiga su yi kuma su yi ta mulkan suna lalata mana ƙasa. To ba wannan muke so mu, abin da muke son ya canza kenan. Mutane a tsaftace ta, masu hankali, masu nutsuwa, masu ilimi da suka san me suke, suka san madafa aiki, suka san makamar aiki. To mu abin da muke sha'awa kenan, su zama su ne shugabanninmu, a gyara mana ƙasar mu, hankalin mu ya kwanta.
Mutane suna ganin Maryam kyakkyawa ce kuma tana da kyan da kowane namiji zai so a ce ya aure ta. Ba za a ce Maryam ta rasa manema ba. Me yasa har yanzu Maryam ba ta ɗauki ɗaya daga cikin masu son ta ta yi aure ba ko babu?
To wannan ina ga komai a hannun Ubangiji yake, kuma ba wanda ya isa ya abu lokacin shi bai zo ba. To abin da yake faruwa kenan, in lokacin yayi cikin ikon Allah wanda kuma in rabonka ne, insha Allahu za ki ga komai ya wuce, wannan abin ya faru.
To a yanzu misali idan akwai wanda shi yana gefe da baya so ya kawo kansa ne ko akwai wani matsala bai sani ba, zai iya zuwa a yanzu?
A'a, ba zai iya zuwa ba, kila an riga shi.
To ana ganin kuna aminta sosai da ɗan jaridar nan Jafar Jafar, menene alaƙar?
A'a, Jafar Jafar kamar ƴan uwa ne saboda alaƙa ce ta iyali haka tun da, saboda haka kuma da lokacin da mu muke makaranta a Ingila in ya zo haka za ki ga duk mun haɗu mun fita an yi abubuwa, ya sassai su kyamarorin shi da waye waye. Saboda haka Jafar kamar ɗan uwa ne a gurina, amini na ne kuma sosai.
Ba soyayya ba ce kenan.
A'a, ba soyayya ba ce.
To a cikin wannan fitattun waɗanda suke amfani da kafafen sada zumunta, wane ne gwanin naki? Za mu iya jin sunansa?
To gwani kamar yaya?
Wanda ko ya taya yana so a yi.
A babu, ai to ai ya za a yi wannan fa kamar kasuwa ne gurin sada zumunta, babu wani alaƙar sada zumunta ni a gurina da wai soyayya. Kwata-kwata wannan hanyar ma bata ma taso ba. Ina da gwanaye amma ba wai na soyayya ba a sada zumunta. Mutane ne da kake ganin ƙoƙarin su kake suke burge ka. Ina da ƴan uwa kamar su ƴan ƙannena da nake taƙama da su, irin su Zainab Nasir, irin su Maryam Ilyasu Gwarzo, irin su Ruƙayya Sadauki, ga su nan dai, da kuma su Fadila, dukansu dai. So da akwai su da yawa mata kenan wanda ina da yaƙinin cewan abubuwa da yawa za su faru masu kyau ta hanyar su.
Amma na tabbata a kafafen sadarwa ba za a rasa wani, akwai wani da ya taɓa neman cewa yana so zai aure ki?
To ni abin da yake ban mamaki, Hajiya Amina, sada zumunta fa daban fa. Sada zumunta guri ne na gaya miki kawai na gurin gaisawa. Babu wani maganar soyayya a sada zumunta, babu. Rayuwa ta gaba ɗaya ta sada zumunta daban da kuma rayuwa ta wadda ba ta sada zumunta ba, wadda take off Facebook ko social media. Abu ne da suke hannun riga gaba ɗaya. Saboda haka wasu ma za su ga kila sun sanni a social media, amma a rayuwa ta gaske za su ga kamar kwata-kwata ba su sani ba da za su gane ni wace ce. Saboda kin ga na farko kana social media ana ganin ka mai hayaniya da shiga mutane da waye waye. Sai in sati ni ban ga kowa ba. Kin ga ba zai yarda da wannan maganar.
Kin gane? Ina zama ni kaɗai, ina son zama na ni kaɗai, ina son nazari ni kaɗai. Saboda haka mutum ce ni mai keɓewa sosai. Amma kin ga a social media kawai hayaniya ta ake gani da kila ko an yi wani taron siyasa ko wani abu, sai a ɗauka kullum haka rayuwarka take. To hannun riga ne gaba ɗaya. A baya. Ina son tuwo da miyar kuka da man shanu.
Wace irin kyauta kika fi so?
Turare. Wallahi ina son turare. Kuɗi nawa za a baka? Gwanda ka nemi naka. Yawanci gaskiya ni ƴan uwana ne aminai na. Saboda hulɗa da mutane tana da ɗan wahala. Gaskiya yawanci duk wanda suke zagaye da ni zaki ga ƴan uwana ne. A'a, ina son Nana Khadija radiyallahu anha. Ina son ta, tana burge ni yanda kin gani, kuma maza ina son su dinga koyi da irin wannan zubin, kar in sun ga mace ko ta yi ƙarfi su dinga ganin a'a, ba kuma ƙarfin ma su suke tunanin haka ne, ba wai haka ba ne, amma su ga a'a, wannan ta yi ƙarfi, ta buɗe ido, kaza kaza, ba haka ba ne. Mata in ta zama mai ɗaukaka, mata ce da za ta iya juya maka rayuwarka, ta gyara maka harkar kasuwancinka, ba mata ce da za ta danne ka ta ƙi jin maganarka ba, ba haka ba ne. Duk komai hali ne yake tafiya da shi da kuma yanda mutum ya taso a gidansu. Inda tarbiyya da wani abu, dan mace tana aiki kar ta baka tsoro, ko matarka tana son ta yi aiki ta tallafa maka a wannan ɗan yanayin da ake ciki, ba wani abu a ciki. In dai ka riga ka yarda da ita kuma ka yarda Allah ne mai kare komai, ina ga za mu fi ci gaba akan yanda muke a dinga a'a mace kar ka barta, a'a a'a kar ta yi ƙarfi. A'a, ina ga mutane ya kamata su daina wannan abu, saboda ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma an gani tana daga cikin jigajigan da suka taimaka wa musulunci ya kai inda ya kai, kuma bata taɓa girman kai ba, tana kwantar da kanta ƙasa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ji da ita. To ita ce role model ɗina. Abubuwan da na tsana suna da yawa, amma ba na son fuska biyu. Mutum yana nuna maka kamar yana son ka, sannan kuma ta can ɓangaren kuma ya ɗauko wuƙa zai caka maka, duk da kuma amma Allah yana kare ka. In dai zuciyarka ɗaya za ka sani, kuma Allah ba zai bari a cuce ka ba. To ni ina son ga kowa ya zama cikin annashuwa da farin ciki, ba abin da yake damun mutum. Ina son haka. Babban burina shine na isa lokacin da zan iya kawo canjin da nake ra'ayin samu, ya zamanto mata za su iya samun matsayi da ya kamata su samu na kamar kashi 35 da ake ta magana a kai na affirmative, da har yanzu ba mu kai ko kwatar-kwatar shi ba. A burina kenan, madafun iko mata a dinga buɗa musu su ma su sami yanda za su yi su kawo canji da gyara ƙasa da al'umma baki ɗaya. Sannan kuma da ci gaban ma ƙasa gaba ɗaya, yanda za mu kiga mun daina ma fita wani ƙasar waje, muna jin daɗi, ƙasar mu ta gyaru ta ji daɗi, maimakon mutum ya tafi wata ƙasa, ya je wani Seychelles ko ina, ya taho Kano, ya je Tiga, ya je Minjibir. To irin waɗannan abubuwan muke so mu gani a ƙasar mu. Burina kenan kawai.
Muna godiya.
Ni ma na gode sosai.